Fa shirin Labari Na ya koma ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren da suke goyon bayan Maryam da kuma ɓangaren da suke goyon bayan mahaifiyar Maryam. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, kada dai ku manta, ƙofa a buɗe zake, ku shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango, wato Labari Na. Alabashi mu kuma daga ɓangaren mu za mu ɗauki ra'ayoyinku domin mu haɗa shiri na musamman. Bugu da ƙara, idan dai har wannan ne karanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Yanzu kuma za mu ɗora. Shirin Labari Na dai shiri ne mai dogon zango wanda a halin yanzu ya rabu gida biyu. Domin kuwa Mai Nasara ya ja nasa ɓangaren, haka zalika mahaifiyar Maryam ta ja nata ɓangaren. Kowanne daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu suna ga maciji, ko in ce ba sa ga maciji a tsakaninsu. Bugu da ƙari, kowanne yana ikirarin cewa shine akan daidai. Amma bara mu faɗa muku kowane ɓangare da magoya bayansa. Idan muka fara daga ɓangaren Mai Nasara, Mai Nasara yana tare da Maryam, Dr. Asiya da ragowar fitattun da suke goya masa ba irin su Baba Ɗan Jumma da ragowar Baba Jummai da ragowar su. Idan kuma muka dawo ɓangaren mahaifiyar Maryam kuma akwai Yaya Mujahid, domin ko Yaya Mujahid ana kyauta zaton yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙara rura wuta, wanda yake so ya ga an raba auren Mai Nasara da kuma Maryam. Bayan wannan akwai Jamila, wacce ita ma a yanzu halin da ake ciki fa ta tsani Dr. Asiya. Haka zalika tana ganin ya za ta raba Mai Nasara da kuma Maryam domin su dawo su ci gaba da rayuwa a tare. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke wakana ko kuma suke ci gaba da faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango, wato Labari Na. Haka zalika Mai Nasara yana yin iya ƙoƙarinsa ganin cewa kar ya rabu da matarsa wacce yake matuƙar so, wato Maryam. Bugu da ƙari, a hannu guda ita ma Maryam tana yin iya ƙoƙarin ta ga yacce za ta yi gani cewa bata rabu da mijinta ba wanda take matuƙar so da ƙauna a rayuwarta ta duniya. A hannu guda shi kuma Baba Ɗan Jumma, ko kuma mu ce muka kawo Ɗan Jumma, yana ƙoƙari sosai domin ko ya zagi damtse ya yi shaɗa mara, domin ko baya so ya rasa ɗan kwalam da makwalashin da yake samu daga gurin Mai Nasara. ‘Yan kuɗaɗen da Mai Nasara yake basa da kuma ‘yan kuɗaɗe da kuma ‘yan abubuwan da ba a rasa ba su ne suka sa shi ma shiga cikin tawagar Mai Nasara. Idan kuma muka dawo hannu guda, mahaifiyar Maryam ta haɗa tasa tawagar ne ta ganin cewa bai kamata ta bar Mai Nasara ya ci gaba da zama da ‘yarta ba, domin ko hakan tamkar wata hanya ce da aka ɗauka ta lalata da kuma tarwatsa rayuwar ‘yarta. Bugu da ƙari, Jamila ta goyi bayan mahaifiyar Maryam ne saboda ita ma tamkar mahaifiya take a gurinta kuma ‘yar uwa ce a gurin Maryam. Bugu da ƙari, idan har muka kuma yin luluƙa ɓangare guda kuma, za ku ga cewa Yayan Mujahid kuma ya shiga tawagar mahaifiyar Maryam ne saboda duba da irin cin kashin da Mai Nasara ya masa. Yana zaune lafiya tare da masoyiyarsa, abar kaunarsa, abin farin cikinsa, ba zato ba tsammani sai ga Mai Nasara ya fito rana ɗaya ya raba shi da wannan masoyiyar tasa. Wannan dalilin ne yasa Yayan Mujahid ya shiga cikin wannan sahu. Ganin ko yana so ya amfani da wannan damar shi ma ya bakanta ran Mai Nasara tamkar da aka bakanta nasara. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku shiga comment section ku bayyana muna ra'ayoyinku da kuma hasashenku akan abubuwan da kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai suna Labari Na. Alabishi mu kuma daga ɓangaren mu za mu yi ƙoƙari sosai matuƙa domin haɗa shirye-shirye akan wa'annan ra'ayoyin naku. Bugu da ƙari, kada dai ku manta, idan dai har wannan ne karon ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbi kuma ƙayatattun shirye-shiryen mu a kan lokaci. A kowane lokaci Hausa Blog TV mun mayar da hankali gurin kawo muku da kuma zaƙulo muku sharhi da kuma hasashen al'umma da dama akan fitaccen shirin da mai dogon zango, wato Labari Na, da ma ragowar fitattun fina-finai masu dogon zango. Mun gode. To fa, shirin Labari Na ya koma ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren da suke goyon bayan Maryam da kuma ɓangaren da suke goyon bayan mahaifiyar Maryam. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, kada dai ku manta, ƙofa a buɗe zake, ku shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango, wato Labari Na. Alabashi mu kuma daga ɓangaren mu za mu ɗauki ra'ayoyinku domin mu haɗa shiri na musamman. Bugu da ƙara, idan dai har wannan ne karanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Yanzu kuma za mu ɗora. Shirin Labari Na dai shiri ne mai dogon zango wanda a halin yanzu ya rabu gida biyu. Domin kuwa Mai Nasara ya ja nasa ɓangaren, haka zalika mahaifiyar Maryam ta ja nata ɓangaren. Kowanne daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu suna ga maciji, ko in ce ba sa ga maciji a tsakaninsu. Bugu da ƙari, kowanne yana ikirarin cewa shine akan daidai. Amma bara mu faɗa muku kowane ɓangare da magoya bayansa. Idan muka fara daga ɓangaren Mai Nasara, Mai Nasara yana tare da Maryam, Dr. Asiya da ragowar fitattun da suke goya masa ba irin su Baba Ɗan Jumma da ragowar Baba Jummai da ragowar su. Idan kuma muka dawo ɓangaren mahaifiyar Maryam kuma akwai Yaya Mujahid, domin ko Yaya Mujahid ana kyauta zaton yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙara rura wuta, wanda yake so ya ga an raba auren Mai Nasara da kuma Maryam. Bayan wannan akwai Jamila, wacce ita ma a yanzu halin da ake ciki fa ta tsani Dr. Asiya. Haka zalika tana ganin ya za ta raba Mai Nasara da kuma Maryam domin su dawo su ci gaba da rayuwa a tare. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke wakana ko kuma suke ci gaba da faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango, wato Labarina. Haka zalika Mai Nasara yana yin iya ƙoƙarinsa ganin cewa kar ya rabu da matarsa wacce yake matuƙar so, wato Maryam. Bugu da ƙari, a hannu guda ita ma Maryam tana yin iya ƙoƙarin ta ga yacce za ta yi ganin cewa bata rabu da mijinta ba wanda take matuƙar so da ƙauna a rayuwarta ta duniya. A hannu guda shi kuma Baba Ɗan Jumma, ko kuma mu ce muka kawo Ɗan Jumma, yana ƙoƙari sosai domin ko ya zagi damtse ya yi shada mara, domin ko baya so ya rasa ɗan kwalam da makwalashin da yake samu daga gurin Mai Nasara. 'Yan kuɗaɗen da Mai Nasara yake basa da kuma 'yan kuɗaɗe da kuma 'yan abubuwan da ba a rasa ba su ne suka sa shi ma shiga cikin tawagar Mai Nasara. Idan kuma muka dawo hannu guda, mahaifiyar Maryam ta haɗa tasa tawagar ne ta ganin cewa bai kamata ta bar Mai Nasara ya ci gaba da zama da 'yarta ba, domin ko hakan tamkar wata hanya ce da aka ɗauka ta lalata da kuma tarwatsa rayuwar 'yarta. Bugu da ƙari, Jamila ta goyi bayan mahaifiyar Maryam ne saboda ita ma tamkar mahaifiya take a gurin ta kuma 'yar uwa ce a gurin Maryam. Bugu da ƙari, idan har muka kuma yin luluƙa ɓangare guda kuma, za ku ga cewa Yayan Mujahid kuma ya shiga tawagar mahaifiyar Maryam ne saboda duba da irin cin kashin da Mai Nasara ya masa. Yana zaune lafiya tare da masoyiyarsa, abar kaunarsa, abin farin cikinsa, ba zato ba tsammani sai ga Mai Nasara ya fito rana ɗaya ya raba shi da wannan masoyiyar tasa. Wannan dalilin ne yasa Yayan Mujahid ya shiga cikin wannan sahu. Don ko yana so ya amfani da wannan damar shi ma ya bakanta ran Mai Nasara tamkar da ta aka bakanta Nasara. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku shiga comment section ku bayyana muna ra'ayoyinku da kuma hasashen ku akan abubuwan da kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai suna Labarina. Alabishi mu kuma daga ɓangaren mu za mu yi ƙoƙari sosai matuƙa domin haɗa shirye-shirye akan wa'annan ra'ayoyin naku. Bugu da ƙari, kada dai ku manta, idan dai har wannan ne karin ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbi kuma ƙayatattun shirye-shiryen mu a kan lokaci. A kowane lokaci Hausa Blog TV mun mayar da hankali gurin kawo muku da kuma zaƙulo muku sharhi da kuma hasashen al'umma da dama akan fitaccen shirin da mai dogon zango, wato Labarina, da ma ragowar fitattun fina-finai masu dogon zango. Mun gode.